To a cikin labaran za ku ji cewa an dawo ci gaba da sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa daga ƙananan hukumomi daban-daban na jihar Kano. Hukumar INEC ta dakatar da tattara sakamakon zaɓe na wani ɓangare na a jihar Imo. Obi ya samu nasara a ƙananan hukumomin Legas tara, Tinubu na gaba da ƙananan hukumomi 11. Majalisar Dokoki ta ƙasa ta zartar da ƙudurin dokar tsame ma'aikatanta daga tsarin taimakekeniyar fansho. Da ƙetare kuwa za ku ji cewa shugaban ƙasar Faransa zai kai wata ziyara ƙasashen tsakiyar Afirka guda huɗu. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da kuwa wannan rana ta Litinin. Yau dai muna 6 ga watan Sha'aban shekara ta 1444 bayan hijiran fiyayyen halitta. Daidai kenan da 27 ga watan Fabrairu shekarar 2023. Sai a gyara zama domin jin ci gaban labaran. An dawo da ci gaba da bayyana sakamakon zaɓen shugaban kasa da ake ci gaba da tattarawa a nan jihar Kano. Daga cikin sakamakon ƙananan hukumomi 40 da aka sanar kawo yanzu, jam'iyyar NPP ta samu 32 yayin da jam'iyyar APC mai mulki ta lashe sauran ƙananan hukumomi takwas. Wakilinmu Victor Christopher, wanda ya kasance a cibiyar tattara sakamakon, ya ruwaito cewa za a sanar da sakamakon sauran ƙananan hukumomin kowane lokaci daga yanzu. APC ta samu nasara a ƙananan hukumomin Makoda da Kunci da Bagwai da Doguwa da Bichi da Gwarzo da Kabo da kuma Shanono. Sauran ƙananan hukumomin da har yanzu ba a bayyana sakamakon su ba sun hada da Dala da ƙaramar hukumar Birni da kuma Takai. To nan kuwa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana ɗan takarar jam'iyyar NNPP Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila a matsayin wanda ya lashe zaɓen mazaɓar Kano ta Kudu a zaɓen da aka gudanar a ranar Asabar. Baturen zaɓen Farfesa Ibrahim M. Barde shine ya sanar da haka a cibiyar tattara sakamakon zaɓen da ke ƙaramar hukumar Rano. Kawu ya samu ƙuri'u 319,857 inda ya kayar da abokin hamayyarsa Kabiru Ibrahim Gaya na jam'iyyar APC wanda ya samu ƙuri'u 192,518, yayin da Murtala Bashir Galadanci na jam'iyyar PDP ya samu 14,880. To nan kuwa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi shine kan gaba da yawan ƙuri'u a zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a ranar Asabar. Yayin da hukumar INEC ta ayyana ƙarin ƙananan hukumomi uku yayin da aka dawo ci gaba da karɓar sakamako, jimilla ƙananan hukumomi 20 kenan. Yayin da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu na jam'iyyar APC ne ke kan gaba da yawan ƙananan hukumomi 11, inda Labour ta samu nasara a ƙananan hukumomi guda tara. A jimlance dai Obi ya samu ƙuri'u 582,664, yayin da Tinubu ya samu ƙuri'u 541,880. A nan kuwa an ayyana wato Kanar Abdulaziz Musa Yar'adua, ɗan takarar sanatan Katsina ta Tsakiya a jam'iyyar APC, a matsayin wanda ya lashe zaɓen yankin. Baturen zaɓe Farfesa Aminu Dalhatu Kankiya, a lokacin da yake bayyana sakamakon a Katsina, ya bayyana cewa Yar'adua ya samu ƙuri'u 153,512, inda ya kayar da abokin hamayyarsa Aminu Sirajo Makera na jam'iyyar PDP wanda ya samu ƙuri'u 152,140. Ta wani labarin kuwa, Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ya lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a ranar 25 ga watan Fabrairu a jihar Gombe. Ya samu ƙuri'u 319,123 a cikin ƙaramar hukumar 11 na jihar, kamar yadda hukumar INEC ta bayyana. Har ila hukumar ta INEC ta ayyana Danjuma Goje matsayin wanda ya lashe zaɓen mai sanata mai wakiltar Gombe ta Tsakiya. Baturen zaɓe a jihar Farfesa Mustapha Muhammad, wanda ya ayyana sakamakon a ranar Lahadi a Kobo, ya ce Goje ya samu ƙuri'u 200,916. A nan kuwa an sanar da Abdulaziz Yari, tsohon gwamnan jihar Zamfara, a matsayin wanda ya lashe zaɓen sanata mai wakiltar Zamfara ta Yamma a zaɓen da aka yi a ranar Asabar. Farfesa Rufus Tiona na Jami'ar Tarayya da ke Gusau shine ya bayyana cewa Yari ya samu ƙuri'u 147,346, inda ya kayar da abokin karawarsa na jam'iyyar PDP wanda ya samu ƙuri'u 58,083. Nan kuwa hukumar ta INEC ta dakatar da tattara sakamakon zaɓe a mazaɓar Nkwerre da Nwangele da Njaba da kuma Isu a jihar Imo. Dakatarwar dai ta biyo bayan ɓacewar takardar sakamakon zaɓen ƙaramar hukumar Jaba. INEC dai ta ce sakamakon ƙananan hukumomi uku da aka tattara ya nuna cewa ɗan takarar PDP Ugonna Orizambo Ya samu ƙuri'u 16,846, yayin da Harrison Nwadike na jam'iyyar APC ya samu ƙuri'u 6,784, yayin da Labour ta samu ƙuri'u 6,606 a matsayin na uku. Jam'iyyar Labour ta yi zargin an tafka kurakurai a tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki bayan zaɓen ranar Asabar 25 ga watan Fabrairu. Shugaban jam'iyyar Labour ta ƙasa Julius Abure shi ne ya bayyana haka a wani taron manema labarai da ya kira domin tattauna muhimman batutuwa da suka taso a zaɓen 2023. Abure ya ce hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC yadda take gudanar da ayyukanta ya sanya 'yan Najeriya, musamman matasa, a cikin shakku bayan da suka shiga zaɓe, tare da fatan ganin an gudanar da sahihin zaɓe na gaskiya da kuma amana. Ya ce na'urar BVAS ba ta yi aiki kamar yadda aka tsara ba. Shugaban jam'iyyar Labour na ƙasa ya ce an tafka kurakurai a zaɓen, kuma a halin yanzu ana tantama kan ingancin hukumar INEC da kuma shugabanta. To a hannu guda kuwa, ƙungiyar Yiaga Afirka ta halashi takwabin tono asirin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC muddin aka samu hukumar da yunkurin sauya sakamakon zaɓe. Kungiyar ta bayyana haka ne a ganawar da ta yi da 'yan jarida a birnin tarayya Abuja. Ta ce ta gana da 'yan jaridar ne domin bayyana abubuwan da ta lura da su a yayin zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar da ya wakana a ƙarshen mako. Da yake bayyana abubuwan da suka gano, shugaban kwamitin sanya idanu kan zaɓe da ƙungiyar Hussein Abdu ya ce sun samu rahotannin matsalolin da aka samu da na'urar BVAS da sace akwatunan zaɓe, har ma da dabar siyasa wanda ake alakanta su da ƙoƙarin sauya sakamakon zaɓe. Abdu ya tabbatar da cewa sakamakon yadda ƙungiyar ta sanya idanu a zaɓen, hakan zai bata damar ganowa muddin hukumar INEC ta yi yunkurin sauya sakamako. To kada dai ku sha'afa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin ku kan labaran da muke kawo muku da shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma shafukan lambar waya 090 87126715. To kafin mu je ga ƙasashen ƙetare, hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa ta yi kira ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da ta tabbatar da cewa duk ɗan Najeriya, wato duk 'yan Najeriya da suka gaza kaɗa ƙuri'a a zaɓen ranar 25 ga watan Fabrairu sun samu damar yin zaɓe a wata mai kamawa. Shugaban hukumar Tony Ojukwu ya yi wannan kiran ne a ranar Lahadi da cikin wata sanarwa a Abuja. Ojukwu ya ce kiran ya zama dole duba da irin abubuwan da suka faru a lokacin zaɓen. Ya ce idan aka yi saurin tura sakamakon zaɓe zuwa shafin tattara sakamakon zaɓe, to zai tabbatar da gaskiya da riƙon amana a harkar zaɓe. Tony Ojukwu ya kuma buƙaci alƙalan zaɓen da su sake tantance batun kayan aiki domin kayan aiki da ma'aikata su isa kan lokaci yayin zaɓen gwamna da na 'yan majalisun jihohi da za a yi a watan Maris. A cewarsa, ya kamata INEC ta sake gyara tsarinta domin baiwa 'yan ƙasa damar bayar da rahoto kan halin da ake ciki a harkokin zaɓe. Sai dai Ojukwu ya yi kira ga jami'an tsaro, musamman ma 'yan sanda, da su kama tare da hukunta duk wani da ya tada rikici na siyasa a lokacin zaɓe da nuna rashin son kai a harkokin zaɓe. To a ƙasashen ƙetare kuwa, makon mai zuwa ne shugaban Faransa Emmanuel Macron zai gudanar da rangadi zuwa ƙasashe huɗu a tsakiyar Afirka a daidai lokacin da birnin Paris ke ƙoƙarin daƙile karuwar tasirin Sin da Rasha yankin. Macron dai zai ziyarci Gabon domin wani taron kare muhalli, sai Angola, sai kuma Jamhuriyar Congo. Daga ƙarshe kuma a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Ziyarar tasa na zuwa ne a daidai lokacin da ake ƙara samun fargaba a birnin Paris kan rawar da Rasha ke takawa a ƙasashen Afirka masu magana da harshen Faransanci, tare da yunkurin da Sinawa ke yi na yin tasiri da aka kwashe shekaru da dama ana yi.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ta fagen na kasuwanci, majalisar dokoki ta ƙasa ta zartar da ƙudurin tsame ma'aikatanta daga tsarin fansho na ƙasa shekaru 18 da fara gudanar da shirin taimakekeniyar fansho. Sai dai ƙungiyar masu gudanar da asusun fansho ta ƙasa ta ce amincewa da ƙudurin ya kafa wani mataki mai haɗari ga ma'aikatan Najeriya. Ƙungiyar ita ce inuwa ga duk masu gudanar da asusun fansho da kamfanonin fansho a Najeriya.
Za ku saurari labarin wasanni.
To fagen wasanni kuwa, 'yan wasa Lionel Messi da Kylian Mbappe na hankoran samun kyautar gwarzon dan wasan FIFA na shekarar 2022 a yau Litinin, yayin da Ballon d'Or Karim Benzema ya kasance ɗaya daga cikin masu fatan lashe kyautar. Sadiya gudanar da bikin ne a birnin Paris, kuma Messi na cikin waɗanda za a zaɓa bayan da ya jagoranci Argentina ta samu nasara akan Mbappe na Faransa a Qatar. Messi da ya lashe kyautar Ballon d'Or sau bakwai, kuma ya lashe kyautar FIFA wanda aka kaddamar a shekarar 2016 bayan FIFA ta raba gari da masu shirya Ballon d'Or na Faransa. To da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanun su. Da farko kun ji cewa an dawo da ci gaba da sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa daga ƙananan hukumomi daban-daban na jihar Kano. Hukumar INEC ta dakatar da tattara sakamakon zaɓe a wani ɓangare na jihar Imo. Obi ya samu nasara ƙananan hukumomin Legas 9, Tinubu na gaba da ƙananan hukumomin 11. Majalisar Dokoki ta ƙasa ta zartar da ƙudurin dokar tsame ma'aikatanta daga tsarin taimakekeniyar fansho. Daga ƙetare kuwa kun ji cewa shugaban ƙasar Faransa zai kai wata ziyara ƙasashen tsakiyar Afirka guda huɗu. Tukar maganar mu a yau na cewa abin ya girma, kashe kwarkwata da tabarya. A madadin sashen labarai da lamuran yau da kullum na mita 93.1, sai Sandra Kaura da ta tattara labaran, Nur Haruna Mudi ya dafa da fassara, Khadijatu Abdullahi Hayat Sadan da ku ni da na karanta Jamila Siyoji Adam nake cewa a huta.